الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addinin daga Allah yake, kuma Allah ya san abin da ya halitta. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah ya san abin da ya halitta, kuma Allah mai tausasawa ne kuma gwani wajen iya ba da labari. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addinin addini ne wanda ya zo domin ya tabbatar da maslahohin bayi. Addinu ja'a li sa'adatil bashar. Tabbas addini ya zo ne domin ya samawa mutane arziki, ya kuma sama musu jin daɗi, ya kuma sama musu annashuwa. Idan ba manta ba, mun faro bayani game da ƙa'idojin ilimin maƙasidin shari'a, wato manufofin shari'a waɗanda suke da tasiri a rayuwar al'umma. Mun faro bayani game da yadda ƙa'idar alhukum ya duru ma illati wujudan wa adaman take da tasiri wajen ayyuka na yau da kullum da mukallafai suke aikatawa. Sannan kuma muka zo muka yi bayani game da irin yadda misalan da wannan ƙa'idar ta ƙunsa suke amfani wajen fahimtar hukunce-hukunce na shari'a, kasancewar wannan ƙa'idar ita ce ginshiƙi na ilimin maƙasidu shari'a, saboda duk ilimin maƙasidu shari'a yana yawo ne, yana zagayawa ne a ƙarƙashin abin da yake da alaƙa da illa da kuma hikima wacce shari'a ta nufata a cikin hukunce-hukuncenta. Idan muka kalli ƙa'ida ta gaba, za mu ga ƙa'idar tana cewa la taklifa bima la yutaq, la taklifa bima la yutaq. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Idan muka kalli wannan ƙa'idar, za mu ganta cewa tana daga cikin ƙa'idoji masu mahimmancin gaske sosai a cikin rayuwar al'umma, kasancewar ɗan adam yana son sauƙi. Wannan shine dalilin da ya sa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salloli guda 50, sai ya kasance ya zo wucewa ta wajen Annabi Musa, sai Annabi Musa yake nuna masa cewa ai al'ummarka ba za su iya waɗannan sallolin ba, saboda shi Annabi Musa ya yi mu'amala da Bani Isra'ila ya kuma san yadda suke. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya rage masa wannan sallolin suka dawo 40 bayan ya je wajensa. Annabi Musa ya sake ce masa ba za su iya yin wannan sallar ba, haka aka yi ta ragewa har sai da sallolin suka dawo guda 40, har sai da sallolin suka dawo guda 5. Don haka wannan yana nuna mana cewa 'yan adam suna son sauƙi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala tun da farko da ya tashi sanya shari'arsa sai ya sanya ta gwargwadon yadda mutane za su. Idan ka kalli sallah, za ka ga cewa gaba ɗaya baya wuce ta ci awa 1 a rana. Idan ka kalli zakka, za a ga cewa gaba ɗaya abin da zakka take iya ci shine 1 bisa 40 na dukiyar mutum in kuɗi ne, in ma dabbobi ne irin su tumaki, nan ma a guda 40 guda ɗaya zai bayar. Kaga wannan yana nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai yi nufin tsanani ga bayi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufin ya sauƙaƙa muku ya kuma sama muku jin daɗi ta yadda za ku gane girman addininsa da kuma ganin muhimmancinsa. Don haka Gaba ɗaya umarnin da shari'a ta yi to suna rataye ne da damar da bawa ya samu. Idan ba zai iya yin abu ba, to sai hukuncin ya faɗa a gare shi. Idan kuma zai iya yin wani ɓangare ne, wannan ɓangaren kuma ibada ne, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bar shi ya yi gwargwadon abin da zai iya. Idan kuma ba ibada ba ne, to sai hukuncin gaba ɗaya ya sauka a kan shi. Yanzu wanda zai iya yin azumi daga safe zuwa azahar, sai a ce ba zai yi wannan azumin ba, sai dai ya ciyar. Amma wanda zai iya yin sallah a zaune ba zai iya yi a tsaye ba, to sai a ce ya yi a zaunen, duk da cewa tsayawa a lokacin da mutum yake yin sallah rukuni ne daga cikin rukunai waɗanda suke ginshiƙi a cikin addinin Musulunci. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa: "Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Idan na umarce ku da wani umarni, to ku zo min da shi gwargwadon iko. Don haka wannan yana nuna cewa addinin Musulunci bai takura wa al'umma ba. Addinin Musulunci yana da nufi na cewa lallai al'umma idan sun tashi to su dinga yin abubuwansu gwargwadon yadda suka samu dama. Allah Maɗaukakin Sarki baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Wannan ƙa'ida ta la taklifa bima la yutaq, ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya, tana da misalai da yawa a cikin shari'ar addinin Musulunci, tana da gurare da yawa da ta zo a ayyukan bayi waɗanda suke mukallafai, waɗanda suke a harkokinsu na yau da kullum. Abu na farko shine idan muka kalli ɓangaren sallah da kuma ɗahara, za mu ga misalan wannan ƙa'idar da yawa. Za mu ga kuma irin yadda bayi suke jin daɗi a lokacin da suka lura da wannan ƙa'idar yadda ya kamata. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine man ta'azzarat alaihi taharatu bil ma'i lil adam aw lid darar fi jami'i a'dha'i tahara aw ba'dha adala ila taharati tayammum. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine duk mutumin da ya kasance ya kasa yin tsarki da ruwa, ba don wani abu ba illa saboda babu yadda zai yi ya samu wannan ruwan, to ya halatta a gare shi ya yi taimama. Hakanan mutumin da yake cikin halin rashin lafiya, ya zama cewa ba zai iya yin amfani da ruwa a gabansa ba ko kuma wani ɓangare na gabansa, ya halatta a gare shi ya yi taimama, saboda la taklifa bima la yutaq, la taklifa bima la yutaq. Na tabbatar masu sauraron mu suna jin daɗin wannan ilimi na maƙasidu shari'a. Na tabbatar masu sauraron mu suna jin daɗin wannan karatu na maƙasidu shari'a, saboda ilimi ne wanda yake nuna hikimar Allah Subhanahu wa ta'ala, yake nuna girman wanda ya saukar da wannan shari'ar mai girma. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, mutumin da ya kasance ya shiga cikin larura bayan ya ɗau harama da hajji ko kuma umara, ya halatta a gare shi ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta. Ya halatta a gare shi ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta a lokacin da mutum ya ɗau aikin hajji ko umara, daga baya sai ya yi fidiya. Don haka ya halatta a gare shi ya aske gashin kanshi idan ya zama kansa yana fama da larura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera damar yin umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna gwargwadon yadda mutum ya samu dama, saboda mu gane la taklifa bima la yutaq, inda yake cewa a cikin hadisi: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi." Duk mutumin da ya ga wani mummunan aiki, to ya canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisani, in ba zai iya ba to ya canza abin da harshensa. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, idan ba zai iya ba to sai ya canza abin da zuciyarsa, ya ƙi abin, ya zama baya san shi. Waɗannan abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarci annabinsa ya gaya wa mutane su suna nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki baya ɗora wa rai sama da abin da za ta iya. Allah Maɗaukakin Sarki idan ya tashi yana umartar mutane da abu ne gwargwadon girmansu da kuma gwargwadon yadda suka samu dama. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, shine mutumin da yake makaho ko kuma mutumin da yake gurgu ko kuma mutumin da yake mara lafiya. To Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu afuwa a wasu ibadojin. Kaga yanzu wanda yake makaho ba a wajabta masa sai ya je jihadi ba na ɗaukaka kalmar Allah. Haka wanda yake gurgu shi ma ba zai iya zuwa yaƙi ba saboda yana da naƙasu a halittarsa. Inda Allah ya so da duka sai ya wajabta musu. To amma Allah Subhanahu wa Ta'ala bai so ya wajabta musu ba, ba don wani abu ba illa saboda kasancewar Allah baya ɗora wa mutane sai abin da za su iya. La taklifa bima la yutaq. Ba a ɗora wa mutum abin da ba zai iya ba, kamar yadda Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Yana daga cikin misalan ka'idar la taklifa bima la yutaq a cikin ayyukan bayi da kuma tasirinta a ayyukan bayi shine yajibu al'amalu bizanni idza shaqqa al-ittila'u 'ala al-yaqin. Yajibu al'amalu bizanni idza shaqqa al-ittila'u 'ala al-yaqin. Ya halatta wani lokacin kuma ya wajaba ga mutum ya yi aiki da zato in bai sami yaƙini ba. Yanzu misali a kotu alƙali zai yanke hukunci da shaidar da za a kawo masa, tare da cewa wannan shaidar da za a kawo masa za ta iya yiwuwa ta zama ƙarya ce, amma kuma ya halatta ga alƙali ya zama cewa ya yi amfani da wannan shaidar ya yanke hukunci, duk da cewa wannan shaidar da aka kawo masa shaida ce wacce za ta iya ɗaukar kuskure, amma kuma tunda samun yaƙinin yana da wahala sai aka halatta masa hakan. Yajibu tawliyatu man yahsulu bihi maqsudal wilaya, fa in ta'azzarat kulluha wajaba fiha tawliyatal amthal fal amthal. Ya wajaba duk lokacin da aka zo za a sanya shugabanci, to a sanya wanda ake ganin zai iya ba da gudunmawa, zai iya yin wannan shugabancin yadda ya kamata. Idan kuma aka rasa, to sai a sa wanda yake binsa da wanda yake binsa da wanda yake binsa. Mana idan aka samu wanda ya cika sharɗan shugabanci 100%, to bai halatta a sanya wanda ya cika sharɗan shugabanci 80% ko kuma 70% ba. Idan aka samu wanda ya cika sharɗan shugabanci 70%, to bai halatta a sanya wanda ya cika 60% ba, saboda la taklifa illa bima yutaq. Ba a sanya wa mutane abu sai abin da za su iya. Kaga wannan yake nuna cewa duk abin da za su iya in dai shari'a ta yi umarni da shi, to ya wajaba su kuma su bi shi. Man ajaza an sawmi ajzan mustamirran kalkabiri wal maridi alladhi la yurja bur'uhu aftara wa kaffara an kulli yawmin it'am miskin. Duk wanda ya kasa yin azumi, ya zama wannan kasawar da ya yi kasawa ce ta dindindin, kamar mutumin da yake tsoho tukub, to ya halatta a gare shi kullum kawai ya ciyar da miskini. Bai wajaba a gare shi a ce sai ya jira nan gaba ya wannan azumin ba. Wanda kuma ya yi rashin lafiya, rashin lafiyar da ake zaton cewa zai iya warkewa, to shi kuma zai bar azumin nan ne ta yadda zai rama shi a wasu kwanakin na daban. Saboda haka la taklifa bima la yutaq, la taklifa bima la yutaq, la taklifa bima la yutaq. Don haka ba a ɗora wa mutum abin da ba zai iya ba, ba a ɗora wa mutum abin da ba zai iya ba. La taklifa bima la yutaq. Don haka wannan yana nuna mana cewa waɗannan ƙa'idojin na maƙasid amfaninsu a rayuwar al'umma yana da mahimmanci, saboda wannan zai taimaka sosai wajen ya zama cewa al'amuran mutane na yau da kullum sun tafi yadda ya kamata, kuma mutane sun fahimci addininsu kamar yadda Allahnsu Ubangijinsu Maɗaukakin Sarki ya yi nufin haka. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar wacce take da mahimmancin gaske shine mutumin da ya kasa yin hajji da jikinsa, Mana ya zama jikinsa yana da rauni ta yadda ba zai iya yin aikin hajji ba, to ya halatta a gare shi ya wakilta wani ya yi masa aikin hajji. Ya halatta ya wakilta wani ya je hajji da niyyar cewa shi ne ya yi, saboda la taklifa bima la yutaq, la taklifa bima la yutaq. Ba za a ce duk da ba shi da lafiya ya waje ba ya tafi ya je wannan aikin hajjin ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala bai yi nufin ya cutar da al'umma ba. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne game da tasirin ƙa'idojin manufofin shari'ar addinin Musulunci a rayuwar mutane ta yau da kullum. Muna nan muna yin bayani game da tasirin ƙa'idojin manufofin shari'ar Musulunci a rayuwar mutane ta yau da kullum. Wannan yake nuna mana cewa tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufin a haske ga wannan al'umma, kuma sannan wannan yana nuna mana cewa lallai a tabbas kasancewar mutum ya koyi wannan ilimi na maƙasidu shari'a, tabbas hakan zai ƙara masa girman ƙwaƙwalwa, hakan kuma zai sanya shi ya zama ya samu damar da zai fahimci addini yadda ya kamata. Don haka sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen gano hukunce-hukunce waɗanda babu su a littafin Allah da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarara, ta hanyar gane hukunce-hukuncen waɗanda suka zo a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma haɗa su da waɗanda ba su zo ba idan ya zama illarsu da kuma dalilinsu ya zama iri ɗaya. Yana daga cikin abin da zai nuna mana tasirin ƙa'idar la taklifa bima la yutaq a cikin hukunce-hukunce da kuma ayyukan bayi shine alkaffaratul murattaba, ma'ana kaffara wacce Allah Maɗaukakin Sarki ya rattaba ta. Kamar yanzu misali, a kaffarar rantsuwa Allah ya yi umarni da cewa idan mutum ya kasance ya yi rantsuwa kuma wannan rantsuwar ya karya ta daga baya, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi dama cewa zai ciyar da miskinai guda 10 ko kuma ya tufatar da su. Idan kuma ba zai iya ba, to Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi da cewa zai iya yin azumi 3. La yu'akhizukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman. Fakaffaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Allah Maɗaukakin Sarki ya jera abubuwan kusan guda uku. Na farko dai ciyarwa ko kuma tufatarwa. Abu na biyu, in ba za ka iya ciyarwa ko tufatarwa ba, sai ka ‘yanta kuyanga. Idan kuma ba za ka iya ba, shine sai ka yi azumi guda 3. Don haka wannan yake nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana son bayi, yana kuma buƙatar su yi aiki yadda ya kamata. Abubuwan da wannan ayat ta ƙunsa za mu iya cewa guda 4 ne. Ukun farko, kana da zaɓi. Ma'ana Allah yana cewa fa it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Ukun farko kana da zaɓi. Shi kuma na hudun shine idan ka kasa waɗannan guda ukun na farko. Don haka lallai yana da kyau mu fahimta cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da hikima, yana da tsari, yana kuma da kulawa sosai da sosai da rayuwar bayi yadda ya kamata. Yana daga cikin abin da yake tabbatar da wannan ka'idar da kuma abin da yake ƙara mata ƙaifi da kuma abin da yake ƙara mata ƙarfi, yake kuma nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya zo domin ya tabbatar da rayuwar bayi, shine a azarul jumu'ati wal jama'a. A azarul jumu'ati wal jama'a, ya halatta duk wanda yake da uzuri na shari'a juma'a ta faɗa a kan shi. Kamar wasu malaman sun yi bayani, hatta bashi idan yana kanka ka ji tsoron za ku iya haɗuwa da wanda yake bin ka bashin a wajen sallar juma'a, to ya halatta ka fasa zuwa wannan sallar. Wanda ba zai iya sanya sutura ta sallah ba ko kuma ba zai iya fuskantar alƙibla yadda ya kamata ba, to shi ma wannan abin da ya wajaba a kan shi yana iya faɗuwa a kansa. Don haka la taklifa bima la yutaq, La taklifa bima la yutaq. Allah Maɗaukakin Sarki baya ɗora wa mutum abu sai abin da zai iya, saboda addinu ja'a li sa'adatil bashar. Saboda addinin Musulunci ya zo ne ba don wani abu ba illa saboda kawai ya tabbatar da jin daɗi ga bayi, ya kuma tabbatar da cewa bayi ba su halatta abin da yake haram ba ta hanyar karan kansu, sai abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halatta musu da kansu. Saboda kamar yadda Imamu Shatibi yake faɗa a cikin Muwafaqat, daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi sauƙi a cikin shari'a shine inda ba a yi sauƙi ba to mutane za su yi ibadar ba yadda Allah yake so ba, ko kuma ma su batta gaba ɗaya. Don haka sai Allah ya halatta musu wasu abubuwan saboda larura, saboda in an bar su daga baya su za su halatta wa kansu. Wannan yake nuna mana cewa duk abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da shi kuma ya zama cewa wannan umarnin da Allah ya yi ba za a iya aikata shi ba, to sai ya zama bayi sun samu sauƙi ta yadda wannan sauƙin zai halatta musu abin da yake haramun ne a kansu. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani akan ƙa'idar la taklifa bima la yutaq, wato addinin Musulunci baya kallafa wa mutum abin da ba zai iya ba. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar mai albarka shine al'afu an damil yasirin najis, ma'ana yi wa mutum afuwa idan jini ɗan kaɗan ya taɓa shi. Saboda idan aka ce koya 'yan najasa take idan ta taɓa ka dole sai ka wanke, wannan zai sa ka shiga cikin mashaƙa, wannan zai sa ka shiga cikin wahala ta yadda ba za ka iya tafiya daidai ba, ta yadda ba za ka iya tafiya daidai ba. Don haka Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzansa sun yi afuwa akan najasa 'yan kaɗan da kuma jini wanda yake ɗan kaɗan, ba don wani abu illa saboda in aka ce dole sai an bibiyi wannan to ƙarshe bayi za su shiga cikin wahala kuma ba za su iya ba. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'ida shine alƙur'a, ma'ana an halatta yin ƙuri'a idan aka samu abubuwa guda uku sun zo a guri ɗaya kuma aka kasa gane wanda ya kamata a gabatar kuma ba zai yi su duka a yi amfani da su ba, to yana halatta ya zama an yi ƙuri'a ta yadda za a zaɓi ɗaya daga ciki. Shi ma wannan an yi ne ba don wani abu ba illa saboda a sauƙaƙa wa bayi, saboda kuma la taklifa bima la yutaq, saboda in ba a yi hakan ba bayi za su shiga cikin wahala, za su shiga cikin damuwa, kuma addinin zai yi musu tsauri. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare da gidan tibin Wisal Hausa, inda muke watso muku shirye-shirye waɗanda suke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga wata ƙa'idar, saboda ƙa'idar la taklifa bima la yutaq za mu dakata a nan kuma za mu batta a iya haka. In mun dawo rabin lokaci za mu ci gaba daga ƙa'idar dar'ul mafasidi aula min jalbil masalih.